Ƙoƙarin ƙara haɓaka harkar ilimi da kuma kiwon lafiya a ƙaramar hukumar mulki ta Bagudo, gidauniyar nan mai suna Injiniya Kabir Bagudo Foundation ta gudanar da taron yaye ɗaliban makarantar firamare da ke Bagudo Model Primary School da ke ƙaramar hukumar mulki ta Bagudo a jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin Najeriya. Tun farko dai shugaba kuma mu'assasi na wannan gidauniyar, Injiniya Kabir Muhammad, ya ce sun shirya wannan taron yaye ɗaliban ne domin ƙarawa ɗaliban karsashi da kuma himma.
Al'amura na ilimi suna taɓarɓarewa, more especially ga makarantun da an na gwamnati. Sannan duba da irin matsalolin da ake ciki yanzu, ya kamata mu ga hanyoyin da za mu bi domin farfaɗo da ilimin makarantun gwamnati, saboda shi ne zai amfani talaka. In ba haka ba, harkar boko nan gaba za ta kasance ba ta ɗan talaka ba, wanda wannan kuma is not safe for our society. So duba da haka yasa wannan foundation din muka ga bari mu ɗauki ilimi a matsayin first priority ɗinmu.
Injiniyan ya kuma ce a shirye gidauniyar take domin ganin ta kawo ma yankin na Bagudo ci gaban da al'umma za su ci gaba da alfahari da shi.
In ba a irin waɗannan bukukuwa na yaye ɗalibai, manyan mu ba su sanin wace irin hazaƙa aga yara da kuma 'ya'yan talakawa da adda hazaƙa wanda ya kamata a taimaka musu. In ba a yi wannan biki ba, yanzu ba wanda zai san yaro yana da ilimi ko kuma yana da hazaƙa ko yana neman wani taimako. Amma in muna irin wannan bukukuwa, ta nan ne za a zaƙulo waɗannan yara, sai a ga hanyoyin da za a bi a taimaka musu.
Kazalika gidauniyar ta ɗauki nauyin kammala gyaran ofishin shugaban makarantar. Makarantar dai wadda ta yi fice sosai, wadda aka ƙirƙira a shekarar 1953, kawo yanzu dai makarantar ta yaye ɗalibai manya-manya waɗanda suka riƙa muƙamai da dama a matakin jiha da ma na ƙasa baki ɗaya. Injiniya Kabir ya yi godiya ga ɗan majalisar jiha Alhaji Sama'ila Muhammad da kuma na tarayya Alhaji Bello Abdullahi Kaoje, ɗan majalisa mai wakiltar Suru Bagudo a zauren majalisar tarayya, a bisa ƙoƙarinsu na baiwa gidauniyar damar gyaran ɗakin koyon ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa, wato ICT Center, wadda a cewar shi sun shirya tsaf domin su fara amfani da wurin domin samarwa ɗaliban yankin rijista wadda za ta ba su damar shiga karatu na gaba ga sakandare. Bugu da ƙari, Alhaji Abubakar Boyi DPM, wanda ya wakilci sakataren ilimi, ya ce yin taron abu ne mai ƙara wa yara himma da kuma zaburar da su. Boyi ya kuma ce a shirye gwamnati take domin ƙara ba da duk abin da ake buƙata domin haɓaka harkar ta ilimi.
Na gina makarantu ne na wannan local government wanda mutane ba su sani ba, amma mu da ke cikin system din, hakikanin mun gaskiya mun sani. Sai ga an ba da kwangila maka gina makarantu ne ko gyara su je wani yanki, amma idan aka shaida mashi ko kuma aka kinkisa mashi, sai ga iko Allah ya yi ƙoƙari kuma ya jawo wannan ayyuka a nan ƙaramar hukumar ta Bagudo, har ma cikin garin Bagudo. Faratuwa insha Allahu ba da jimawa ba za su kwashe yaransu daga nan cikin gari saboda matsalar tsallaken titi. Mun kai mai korafin cewa akwai ƙananan yara suna tsallako titi daga bayan Turaku zuwa makarantar nan ta wurin gidan Kalin. Akwai haɗura sosai na ƙetaren titi da ababen hawa. Mun gaya mai kuma ya muna alƙawari in Allah ya yarda. Ina muku wannan maganan tun kamin a zaɓe shi kenan. Ya ce insha Allah idan aka zaɓe shi ya koma majalisa, zai yi ƙoƙarin ayyuka na 2023 ya samu da bayan Turaku. To Allah da iko ne kuma sai ga kudirin shi ya cika. Muna godiya ƙwarai ga wannan foundation, sannan kuma wannan foundation kada ta tsaya nan, ta ci gaba saboda ayyuka alheri na. Ban manta shi kan shi Muhammad Kabiru mun taɓa karrama shi. Sai ga shi kuma ya ɗauki lokacin yana karramawa. Wannan abin alheri na yake bin shi.
Kazalika shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Bagudo, Alhaji Aliyu Sambo Zaga, ya nuna jin daɗin shi tare da baiwa gidauniyar ƙwarin gwiwa na ganin ta ci gaba da ayyukan alkhairi da ta saba. Sambo Zaga ya kuma ƙara da cewa.
A matsayina na shugaban ƙaramar hukuma ta Bagudo Local Government, wannan yaro da Allah ya wa wannan hazaƙa, babu shakka malaman wannan makaranta, tun daga ita ES da ma'aikatanta da headmaster wannan makaranta da sauran malamai, ya kamata a jinjina muku, kuma Ubangiji Allah ya saka muku da alheri. Wannan ya nuna mana da cewa duk wanda ya halarci wannan taro, babu shakka malaman wannan makaranta kun cancanci a yaba muku. Allah ya saka muku da alheri.
Ɗaliban nan da kuma kuka koyar da su darussa daban-daban daban, Allah ya ba su ikon karatu na jin tsoron Allah, kuma Ubangiji Allah ya taimaka musu daga karatun da za su ma na wannan shekarar, waɗanda za su fita da sauran da za a bari, kuma su ma su biyo sawun waɗanda za su fita ko waɗanda aka yaye daga yau. Wannan yaro, a bisa ga nan ba daɗewa ba za a koma makaranta, na alƙawari zan ba da ₦50,000 gare shi domin a ɗan sai kayayyaki da zai. Sannan wannan yaro, a madadina na shugaban ƙaramar hukuma ta Bagudo Local Government, na yi alƙawari kuma zan sa wannan abu ya zan standing order, wanda ko na wuce cikin shekarun nan shida da yaron nan zai ci gaba da karatun bokonsa har lokacin da zai ƙare secondary school ɗin shi, kowane term za a ba shi ₦20,000 20,000 har da ya ƙare.
Tuni dai ɗan majalisa mai wakiltar yankin na Bagudo, Alhaji Sama'ila Muhammad, ya buɗe ofishin shugaban makarantar tare da ɗakin karatun na'ura mai ƙwaƙwalwa, inda ya ce suna bibiyar ayyukan ƙungiyar kuma a shirye suke da su ƙara ba da goyon bayansu domin gidauniyar ta ƙara kai al'ummar yankin ga tudun mun tsira.
Ko zan ƙara godiya ga Injiniya Kabiru Bagudo Foundation da suka ƙara assasa wannan irin bikin. Da muna yin shi, amma dai daga baya an zo an bari. Don haka abin godiya ne da yadda ya sake zaƙulo wannan bikin, kuma ina fatar za a ci gaba da wannan bikin a kowace shekara kamar yadda aka saba a da. Wayannan kyaututtukan da ake bayarwa, ɗayan mu nan kusan ya karɓe shi nan. Nan muka yi makaranta, nan aka rene mu tun muna bakin darbejiyar nan, ƙasa muke zama, rabin aji kenan. Wannan makarantar ba za mu manta da ita ba, kuma duk al'amuran da suka shahe ta da kuma sauran makarantunmu za mu yi tsaye mu shigo ciki mu tabbatar da cewa wayannan abubuwan suna wakana. Muna bibiye da ayyuka irin na wannan ƙungiya da take yi, kuma alhamdulillahi muna gamsuwa bisa ga ayyukan da muke ganin wannan ƙungiya na yi.
An dai gudanar da maƙaloli da dama wanda suka haɗa da wasan kwaikwayo, karance-karance, waƙe-waƙe da dai sauransu.
Mafi yawan iyaye ba sa kai 'ya'yansu makaranta dalilin rashin kuɗi, shi yasa suna kai 'ya'yansu maza kawai, amma ba sa kai mata.
To green. 'Yan makarantar nan na Bagudo Model ga su da tsafta sai ka ce balbela.
Ƙarshen wannan rahoto kenan, Yahaya Abubakar, IMS Online TV daga jihar Kebbi a Najeriya.